Sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka da Iran sun sake musayar wuta a rana ta biyu. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta samu hujjoji masu ƙarfi da suka nuna an aikata laifukan cin zarafin bil'adama a yankin Darfur na ƙasar Sudan. A Najeriya an tada jijiyoyin wuya a Majalisar Wakilan ƙasar kan buƙatar gayyatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar.
A yau shekara 3 kenan kasafin kuɗi na jihar na Najeriya gaba ɗaya ba a tafiyar da shi yadda ya kamata ba da yadda doka ta ce ba. To sai muna tunanin cewa me ya kamata a yi. Wayannan kuɗaɗe da muke samu a ƙasar nan akwai su fa, ba babu su bane. To ina suke zuwa? A duk duniya babu parliament ɗin da ba ta gayyatar shugaban ƙasa ko prime minister.
A jamhuriyar Nijar, kawancen ƙungiyoyin kafofin watsa labarai da ƙwararru kan harkar sadarwa ne suka nuna damuwa game da halin da aikin jarida ya shiga a cikin ƙasar.
Ba mu jin daɗi a ce yau an kama abokan aikin mu an garka masu gidan kwaso, babu shari'a, babu wani bayani wanda ya kamata a san da wani hali su wayannan abokan aikin mu suke cikin. Kada kamewa a ruhe ɗan jarida ya zama wani mataki da zai sa ɗan jarida su yi shiru bisa kan wasu ababe.
Muna kuma tafe da rahoto kan matakin da majalisun dokokin Najeriya suka ɗauka kan hukumar nan ta bogi da kuma sauran rahotanni a matsayi bayan an sha labaran duniya. Sojojin Amurka sun ce sun kammala hare-harensu na baya-bayan na a ƙasar Iran wanda suka kai da jiragen sama, inda suka ce sun kai farmaki a wurare 90 kuma wasu daga cikinsu na kusa da mashigin Hormuz.
Iranian state television said the disputed Abu Musa Island.
Wakilin BBC ya ce kafar talabijin ta gwamnatin Iran ta ce an kai hari a tsibirin Abu Musa da ake takaddama a kai wanda ke kuma wato wanda kuma ke kusa da mashigin Hormuz. An kuma ji karar fashewar abubuwa a yankunan da ke bakin teku, ciki har da Bandar Abbas da Chabahar. A kuma an samu katsewar wutar lantarki a wasu yankuna, ciki har da arewacin ƙasar inda aka lalata wata gadar layin dogo. A ɗayan ɓangaren, Iran ta mai da martani inda ta ce dakarunta sun kai hare-hare a sansanonin Amurka da ke wasu ƙasashe makwabta. Amurka ta ce ta kai wa Iran hare-hare ta sama ne domin ta nakasa ta ta yadda ba za ta iya kai hari kan jiragen ruwa na kasuwanci da kuma fararen hula masu aiki a teku da ke bi ta mashigin Hormuz. Sai dai Iran ta ce tana kai hare-haren ne kawai kan jiragen ruwa da suka ratsa mashigin daga ɓangaren da ba a ba su izinin wucewa ba. Ta kuma zargi Amurka da karya yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma a watan da ya gabata, wadda ta ba Iran ɗin damar wato kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ita kaɗai na ɗan gajeren lokaci kafin daga bisani su yi aiki tare da ƙasar Oman. Mataimakiyar mai gabatar da ƙara a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC ta ce kotun ta samu ƙwararan hujjoji da suka nuna an aikata laifukan cin zarafin bil'adama a yankin Darfur yayin yaƙin basasar Sudan. A hirarta ta farko tun bayan da ICC ta kaddamar da bincike, Nazhat Shamim Khan ta ce dakarun RSF sun aikata munanan laifuka a biranen El Janina da El Fasher.
That we have now found concrete evidence that links what is happening on the ground.
Ta ce mun samu kwararan hujjoji da ke nuna alaka tsakanin abubuwan da ke faruwa a fili da wasu jagorori. Ana dai zargin dakarun RSF da kashe-kashe wato da kashe dubban fararen hula tun bayan barkewar fada tsakaninsu da sojojin Sudan a shekarar 2023. Sai dai ƙungiyar RSF ta musanta zargin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Yawan mutanen da suka kamu da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya karu zuwa 1,759. Ya zuwa yanzu mutum 600 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar wato a wannan lokaci. Ha kuma an tabbatar da samun mutum biyu da suka kamu da cutar a wani sabon lardi. Lamarin da ke nuna cewa cutar na ci gaba da bazuwa a lardin Tshopo da ke yammacin ƙasar. A baya dai cutar ta fi kamari ne a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Gwamnatin Brazil ta yanke shawarar mayar da wani mutum da ake zargi ɗan leƙen asirin Rasha ne zuwa gida Rasha bayan ya kammala zaman hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Rahotanni sun ce Sergei Vladimirovich Kasokov ya yi amfani da fasfo na bogi wato na ƙasar Brazil da kuma sunan ƙarya a wani yunƙuri na kutsawa cikin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC da ke birnin Hague na ƙasar Netherlands.
Wakilin BBC dai ta ce an kama shi ne a Netherlands bayan ya isa ƙasar domin fara wani shirin samun horo a kotun ta ICC. Ana zarginsa da ƙoƙarin tattara bayanan, wato bayanan sirri kan shari'o'in laifukan yaƙi domin ya aikawa Moscow. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, Amurka da Iran sun sake musayar wuta a rana ta biyu inda Tehran ta lashi takobin cewa Amurka ba za ta sake karya alkawari ta sha ba. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hare-hare har a wurare 90 a rana ta biyu, yayin da Tehran ta bayyana cewa ita ma dakaranta sun kai hari kan kadarori da sansanonin Amurka da ke ƙasashe makwabta. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Rundunar sojin Amurka ta ce ta kammala sababbin jerin hare-haren sama da ta kai a Iran ɗin, inda ta ce ta kai wurare 90, wasu daga cikinsu na kusa da mashigin Hormuz. Shugaba Donald Trump ya ce an kai hare-haren ne a matsayin martani ga harin bom ɗin da Iran ta kai kan jiragen ruwa a jiya. Yana mai ƙari da cewa idan haka ya sake faruwa, sakamakon zai fi muni sosai. Kafofin yada labarai na Iran sun ruwaito cewa an ji karar fashe-fashe a yankunan da ke gabar tekun kudancin ƙasar, kuma hare-haren sun afka wasu tsibirai da Iran ke da iko da su a yankin tekun Fasha. An kuma kai hari kan birnin Chabahar mai tashar jiragen ruwa da ke kudu maso gabashin Iran ɗin karo na farko tun bayan da aka fara rikicin. Da yake mayar da martani ga kalaman Trump, ministan harkokin wajen Iran ya ce ba za su mayar da martani da zage-zage ba, suna mayar da martani ne ta hanyar aiki ba tare da tsoro ba kuma cikin jarumtaka. A matsayin ramuwar gayya dai, Tehran ta ce ta kuma kai hari kan kadarorin Amurka da ke ƙasashen makwabta, inda aka ruwaito fashe-fashe a Manama, babban birnin Bahrain, yayin da sojojin Kuwait suka ce garkuwarsu ta sama ta kakaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Damar cimma yarjejeniya dai mai ɗorewa tsakanin Amurka da Iran na ƙara yin nisa fiye da a kowane lokaci.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, majalisun dokokin ƙasar sun duba batun hukumar nan da ake cewa ta bogi ce, wato hukumar bunƙasa nemo tallafi daga ƙasashen waje, inda majalisar wakilai ta kafa kwamiti na musamman da zai gudanar da wato da zai guda da bincike kan hukumar, yayin da majalisar dattawa ta yi watsi da ƙudurin da ya nemi a guda da bincike mai zaman kansa a wato game da hukumar. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
A zaman Majalisar Wakilan Najeriya na jiya Laraba, ta duba batun hukumar bunƙasa nemo tallafi daga ƙasashen waje wadda ake takon zagwarin ta bogice, kuma Honorable Satomi Ahmad ya ce majalisar ta yanke shawara kan lamarin.
Wannan hukuma na bogi wanda aka cire ɗin nan, aka ce lalle lalle ne majalisa ta yi bincike, ta wanke kanta, ta tabbatar cewa duk wanda yake da hannu a cikin wannan hukuma da aka kirkira na bogi wadda aka masa budget ya zamanto ya fuskanci hukunci wadda doka ta tanada ta kasa. Kuma an kafa kwamiti na gaggawa wadda za su fara aikin su ba tare da wata lokaci ba. Abin da akwai lauje cikin nadi, sabida ba fa executive, yadda in ka duba contributions dina na ce ba executive kadai za a je a duba ba, lalle ne a duba har da cikin majalisar. Ba yadda za a yi mutum ya zo kasafi wa a gaban suwa ya tsaya, suwa suka bashi kuɗin, a wajen suwa ya yi defending, dole akwai wajen 'yan majalisu. So ba ɓangaren 'yan zartarwa kadai za a duba ba, har da mu 'yan majalisa din a duba duk wanda yana da hannu a cikin. Lalle lalle ne wannan abin is an indictment to our democracy. A tabbatar an yi wannan binciken kuma an hukunta kowaye wanda yake.
Bayanai dai sun ce an kafa kwamiti na musamman ne ƙarƙashin shugabancin ɗan majalisar Honorable Yusuf Gagdi, kuma kwamitin zai nemi ƙarin bayani daga ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Abubakar Atiku Bagudu da ofishin babban daraktan kasafin kuɗi Tanimu Yakubu. A zauren majalisar dattawan Najeriya ma, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da buƙatar a gudanar da bincike kan hukumar bogin.
Wanda abin nake kallon ya janyo zubewar mutuncin ita wannan ƙasa da majalisa da ma 'yan ƙasar gaba ɗaya. To shine na ja hankalin majalisa akan akwai buƙatar ita ma ta bincika, musamman akan budget, domin an yi wa ma'aikatar budget har da nambobin budget da komai da komai.
Haka zai taimaka wajen gano wanda suke da ruwa a cikin wannan abu.
To a ganin ka ta ina aka samu wannan matsala?
To wallahi ni ba zan iya cewa ta ina ne ba, domin ta shallake tunanina. Ban yi zaton za a iya samun irin wannan ba. Domin dai ma'aikatu abu biyu ne yake yin ma'aikatu. Ko dai abin da ake ce ma creation of the National Assembly, wato dokokin National Assembly ne suka yi dokar. Shugaban kasa ya turo ko 'yan majalisa suka kirkira ɗaya. Ko kuma shi shugaban kasa ya je da kansa ya kirkiri ma'aikata wadda ba ruwan National Assembly, duk wannan sun ba shi dama. Kundin tsarin mulki ya ba shi iko da damar yayi. Don haka wannan ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba.
A ƙarshe dai majalisar dattawan ba ta amince da wannan ƙuduri da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar ba, amma kuma ta yanke shawarar a jira fitowar sakamakon binciken da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar ICPC ta gudanar kan lamarin. Yayin da waɗannan mabambantan shawarwari kan bincike game da hukumar da ake cewa ta bogice ke fitowa daga Majalisar Dokokin Najeriya, galibin kiraye-kirayen da ake ta yi a ciki da wajen ƙasar suna buƙatar a kafa kwamiti ne na musamman mai zaman kansa domin ya gudanar da cikakken bincike irin na ba sani ba sabo, idan dai har ana so a bankaɗo gaskiyar lamari game da hukumar da ake ta cece kucen cewa ta bogice. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta an yi muhawara mai zafi a Majalisar Wakilan Najeriya kan buƙatar gayyatar Shugaba Bola Ahmed Tinubu zauren majalisar domin ya yi bayani kan tsaikon da ake fuskanta wajen aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Wasu 'yan majalisar sun ce tsaikon na haifar da cikas wajen kammala ayyukan da ke cikin kasafin kuɗin. Muhammad Buhari Fage ya tattauna da Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari, ɗan majalisa daga jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Abubuwa ne da suke faruwa kan yadda ake tafiyar da kasafin kuɗi da yadda ake tafiyar da su, kuma wanda yake cewa al'amura suna tafiya ba akan ka'ida ba. A yau shekara 3 kenan kasafin kuɗi na jihar na Najeriya gaba ɗaya ba a tafiyar da shi yadda ya kamata ba da yadda doka ta ce ba. To sai muna tunanin cewa me ya kamata a yi. Na farko mun sha kiran ministocin nan da na budget da na finance su zo su yi mana bayani da accountant general me yake faruwa. Wayannan kuɗaɗe da muke samu a ƙasar nan akwai su fa, ba babu su ba ne. To ina suke zuwa? Na farko, tunda an cire tallafin mai, da ana ciwo bashi ana servicing ɗin tallafin mai, yanzu ba a ciwo bashin nan, me ake da wayannan kuɗaɗe? Majalisar nan fa aikinmu ne da mu zauna mu binciken da ake tafiyar da dukiyar jama'a, amma mun zauna mun zama wa'yansu kaman karnukan farauta wanda yake kawai sai abin da aka yanke, ana kashe kuɗin nan ba akan ka'ida ba. Na farko akwai so many expenses, kuɗaɗe da aka kashe wanda yake cewa ba su cikin tsarin dokan kasafin kuɗi na shekara 2003, na shekara 2004, na shekara 2005, har da ita kanta na shekara 2006, wanda yake cewa ai ita kanshi wannan a tsarin mulki da tsarin doka na majalisa da kuma na ƙasa ya cancanci wannan shugaban ƙasa ma ya bar kujeran shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, domin duk abin da ake ba akan ka'ida ake yin shi.
To an ce kasafin kuɗin ma da ake kai a yanzu ba ma a zo kan na 2025 ba balle na 2026, me gaskiya?
Eh, har yanzu a hakika an dan taba wani abu wanda yake bai wuce kashi 10 a cikin 100 na kasafin kuɗi na shekara 2025 ba, amma maganar na 2026 yau gashi a inda muke, a matsayin da muke, babu wani abin da aka ce ga kuma shekarar ita kanta tana kan karewa. So wayannan abubuwa da ake yi a tabbatar da cewa shi yasa kullum mukan tashi mu faɗi mu ce ya kamata mu yi ma mutanen Najeriya adalci, mu yi ma ƙasar nan adalci. Ba wai muna zaune ba ne dan kawai abin da shugaban ƙasa yake so ko kuma wayannan abubuwa da ake yi shugabanninmu suna danne mu, suna ganin cewa su suna kan wayannan kujeru, ba su bar mu muna yin abin da ya dace. Wannan shi ne ainihin zalunci da cutar da ƙasar nan akan abin da ake ciki.
Menene ya tada hankali bayan an ce shugaban ƙasa? Na ga kamar wasu ba su so ba a ce an gayyato shugaban.
To ai suna ganin kamar shugaban ƙasa ya fi ƙarfin a gayyace shi ne. A duk duniya babu parliament ɗin da ba ta gayyatar shugaban ƙasa ko prime minister. Babu a ce a Najeriya ne shine kadai bai isa ya fi ƙarfin mu kira shi. Ai bai fi ƙarfi ba. Na ce a kira shugaban ƙasa akan issue na security na ƙasar nan. An ki kiran shugaban ƙasa akan issue na security na ƙasar nan. An ce a kira shugaban ƙasa akan budget na Najeriya da yanda kuɗaɗen Najeriya suke tafi. In the history na ƙasar nan ba a taɓa cin bashin da Tinubu ya taɓa ci ba a ƙasar nan ba. Ba yau muka fara neman ya zo ba, wannan shine kashi na biyu. To mu abin da muka so shine Dama a aika mishi ya ce bai zuwa, ita kenan matsayin da muke so. In ya ce ba zai zo ba, ya fi ƙarfin mu, to kaga bai ba kamata ya ce ya kawo kasafin kuɗi ba, ko kuma ya zo ya ce a'a zai zo ya magana akan democracy day yanda yake zuwa yana mana. Ai duk wa'annan zuwan da yake yi, zuwan budget, kasafin kuɗi shine kawai mai amfani, amma zuwan democracy da yake yi babu abin da yake ƙara ma Najeriya. Ya kamata ne ya zauna daga ofishin shi ya adiresin mutanen Najeriya akan matsayin demokradiyya.
Yanzu an ce ba zai zo ba, ina mataki na gaba?
Matakin da ba zai zo ba, tunda su shugabanni sun yi amfani da ƙarfin kujeransu, to ai akwai ranar kin dillanci.
Kamar yaya?
Allah zai ba mu dama kuma za su gani da izinin Allah.
Honorable Bashir Zubairu Birnin Gwari kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Kaduna. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura wato minti 16 a agogon Najeriya da Nijar. Wato ƙarfe 6 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. To nan gaba a cikin shirin za ku ji matakin da ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar suka ɗauka domin inganta tsaro a yankin. To a jamhuriyar Nijar, ƙawancen ƙungiyoyin kafofin watsa labarai da ƙwararru kan harkar sadarwa a ƙasar wato ya bayyana damuwa akan halin da aikin jarida ya shiga a ƙasar da matsin da 'yan jarida wato musamman a kafofin yada labarai masu zaman kansu ke fuskanta. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Yanayin zamantakewa da siyasa ne ya haifar da matsalolin ga ƙwararrun kafofin watsa labarai da ke bayyana a matsayin matsin lamba da barazana. Wannan ne Ummul aba'isar sanarwar da ƙungiyar ƙwararrun kafofin watsa labarai ta fitar, inda ta kira ga shugaban majalisar CNSP Janar Abdurrahman Tchiani da 'yan majalisar kansu da su ɗauki matakin samar da kariya ga ƙwararrun kafofin yaɗa labarai da 'yan jarida a kowane lokaci da kuma a kowane wuri yayin da suke gudanar da ayyukansu, kamar yadda Musa Sankara, jigo a ƙungiyar, ke cewa.
Mun kira shi wannan babban taro na manema labarai domin mu yi tsokaci, mu sanar da duniya halin da abokan aikin mu suke ciki, kuma mu kira hukumomi, musamman ma shugaban ƙasa cewa da Tchiani Abdurrahman da mambobin CNSP, da su lura da irin wannan al'amari da abokan aikin mu suke ciki kuma a shawo kan shi nan take ba da jimawa ba. Bisa kan halin kunci da abokan aikin mu suke gudanar da ayyukansu a cikin kafafen yada labaran nan, musamman ma masu zaman kansu, inda saura suna da wata da watanni babu biya, babu allowance, wasu ba su ma san ƙarshen wata ba, kamar yadda ake cewa takarda wadda ake cewa da turanci kwantara ta aiki da dai sauransu, duka ba a mutunta su a kafafe da dama.
Ta haka kuma 'yan jarida suka koka da kame-kame da tsare 'yan jarida da matsin lamba daga ɓangaren shari'a. Hukumomin suna amfani da dokar da aka yi wa kwaskwarima ta 2019 don tuhumar 'yan jarida da yaɗa bayanai da ka iya kawo cikas ga zaman lafiyar jama'a.
Ba mu jin daɗi a ce yau an kama abokan aikin mu an garkama su gidan kwaso, babu shari'a, babu wani bayani wanda ya kamata a san da wani hali su wayannan abokan aikin mu suke cikin. Kada kamewa a ruhe ɗan jarida ya zama wani mataki da zai sa ɗan jarida su yi shiru bisa kan wasu ababe, saboda ababe ne da muka gani a shekarun baya, kuma ba mu tunani kuma ba mu fatan a ce wayannan ababe na kame 'yan jarida ana rufewa a gidan kwaso ya ci gaba da faruwa, musamman ma a wannan lokaci na gina ƙasa.
Daga ƙarshe, in ji 'yan jaridar, halin da wannan aiki ke ciki a ƙasar bai barin masu tasowa su yi sha'awar wannan aiki, don haka suka kira ga hukumomi da su tashi tsaye don ceto wannan aiki daga rugujewa.
Mun yi kira, mun yi sanarwa, mun yi magana, mun yi abin da ya kamata, mun bi hanyoyin da suka kamata na ganin cewa 'yan jarida an sa su cikin 'yancin su a ƙasar mu ta Nijar. Yau abin ya zama kamar yadda na gabanka zai kasance a cikin wasu matsaloli, duk da yake yana gudanar da aiki na sanar da al'umma halin da ake ciki, ba zai ba wani yaro shawarar son shi aikin jarida ba da dai sauransu. To saboda shine muka cewa aikin nan na jarida fa aiki ne wanda ya kamata dole kowa ya yi ruwa ya tsaki, ya bashi darajar da Allah ya bashi, ya bashi darajar da dokokin ƙasa da ƙasa suka bashi, kuma ya bashi darajar da ƙasarmu ta Nijar ta bashi.
Dangane da wannan rikici, kwanakin baya gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kafa wani kwamiti na musamman da ya ƙunshi wakilan gwamnati da na 'yan jarida domin nazarin nauyin haraji da kuma rage matsalolin da ke barazana ga wannan fanni, duk da cewa har yanzu akwai yanayin tsoratarwa a ƙasa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Najeriya, ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin ƙasar Ta yi ƙarin haske kan yadda za a gudanar da ayyukan wani kwamiti na musamman na amintattu da zai jagoranci tafiya da gidauniyar tabbatar da tsaro a yankin Arewa da gwamnonin suka kafa. Gwamnonin jihohin arewacin ƙasar sun kuma bayyana goyon bayansu akan dokar da majalisun dokokin Najeriya suka zartar na samar da 'yan sandan jihohi. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe shine shugaban ƙungiyar, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani.
A yanzu gudanar da gwamnati, musamman kuma gudanar da harkar tsaro, ya wuce aikin gwamnati guda, dole ne na haɗaka ne. Kuma in an haɗu ɗin, ya kamata a samu tsari da hikima da tallafi. Tallafi ba ina nufin kawai na kuɗi ba, a hadda na tsare-tsare da kuma fasaha da fahimta. Akwai kafofi daban-daban ko ƙungiyoyi daban-daban na duniya waɗanda a ganin haɗuwar mu nan kaɗai zai ba su kwanciyar hankali domin su zo su kawo nasu gudunmawa kuma su ma su taimake mu. Saboda haka su nemo irin wannan taimakon.